Ƙur'ani hasken rayuwa, sannan mafitar mai rayuwa. Matuƙa ka riƙe dai a rayuwa, ka fice daga ƙangin damuwa. Ƙur'ani hasken rayuwa, sannan mafitar mai rayuwa. Matuƙa ka riƙe dai a rayuwa, ka fice daga ƙangin damuwa. Da sunan Allah Rabbana, masanin komai kale kuna. Mai dare mai rana Rabbana, ya mutane su rayu a ko'ina. Isalati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون. أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون. أفلا تذكرون. أم لكم سلطان مبين. فاتوا بكتابكم إن كنتم صادقين. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. سبحان الله عما يصفون إلا عباد الله المخلصين. فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين إلا من هو صال الجحيم. وما منا إلا له مقام معلوم. وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون. وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين. فكفروا به فسوف يعلمون. Assalamu alaikum masu kallonmu. Sunana Abubakar Bello Mai Hula. Mu'amalar mahaddata da mutanen gari ita ma wata mu'amala ce dai wadda gaskiya akwai ɗan gyara a cikinta, wanda akwai buƙatan kowane ɓangare ya gyara. Domin kaga misali, idan mun karanta tarihi muka ga cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga falalan mahaddacin Alƙur'ani da ya faɗi, ga shi kaza kuma ya dace a yi mishi kaza, ya dace a yi mishi kaza a hadisai gashi nan. Mun karanta misali mutanen da da suka zama da malamansu. To ya kamata su kuma mahaddatan yanzu su kuma su gyara salon zamantakewarsu da mutanensu na yanzu. Saboda su mahaddatan da suka samu wannan kyakkyawar mu'amala da suka samu daga abokan zamansu, su ma kuma sun ja girmansu ne, sun riƙe ƙur'anin yadda ya kamata. Ina fata mun gane. Yawwa, to sai suka abin da suka cancanta na samun girma da daraja sai suka samu cikin sauƙi. Saboda haka akwai buƙatar mahaddata su ƙara kame mutuncinsu, ya zama banda roƙo. Ina fata mun gane. Dukka kada ya zamana ka sai da mutuncinka ko nawa ne. Ina fata mun gane. Ya zamana darajarka da mutuncinka, matsayinka na mahaddacin Alƙur'ani nan ya girmi komai, ya fi kowace irin dukiya. Ba za ka iya sayar da mutuncinka ba ka karɓi wani abu na duniya. Ina fata mun gane. To in aka samu wannan, mutum ya zama mai mutunci kuma mai amfanar da al'umma, to a wani lokacin za ka ga ita kuma al'umma tana ba shi daraja da girmamawar da ya dace. Ina fata mun gane. Amma a halin yanzu gaskiya za ka ga mu'amalar akwai gyara a ciki. Za ka ga shi mahaddaci yana jin haushin mutane a wasu lokuta cewa ai ba su girmama shi, shi matsayin shi na mahaddacin Ƙur'ani ba sa mishi kaza, ba sa mishi kaza, ba sa mishi kaza. A gefe su kuma mutane suna ganin cewa shi Dan yana ganin shi mahaddaci ne yake yin kaza, yake yin kaza, yana girman kai, yana kaza, yana kaza, yana yin wasu abubuwan da ba su dace ba. Dan sau da yawa za ka ga wani ɗin, za ka ga mahaddaci ne ko malami ne ma mai karantarwa ko wani abu, amma za ka ga a cikin al'umma ɗin yana yin wasu abubuwa da ba su dace ba. Misali, akwai malamin da na sani yanzu idan kuka samu saɓani da shi, malami ne mahaddaci idan ban manta ba. In kun samu matsala da shi sai ya hawa mimbari ya ta la'antar ka. A wani ƙauye. Sai ya kama sunanka ya ta la'antar ka a mimbarin Juma'a, saboda shi kaɗai yake da ilimi a garin. Ka gane? Shi kaɗai yake da ilimi a garin, shi ne zai iya yin larabci, ya iya yin huɗuba da sauransu. Kuma duk abin da yana da mubarrarat da zai kare duk abin da ya yi. Yanzu idan misali sai ya ɗauki amfani ya ba wa mutane aro, amma za a biya shi kuɗin amfanin a wani lokaci can a gaba, amma da kuɗin amfanin a wancan lokacin. Yanzu misali gero 20,000 a wannan lokacin yanzu, amma da kaka 6,000. In ya baka shi sanda yana 6,000 nan, zai ce za ka biya shi kuɗi 20,000 yanzu misali. Amma kuma zai ce maka idan gero bai yi daraja ba, to in ka tashi biyan sa wancan lokacin na gaba za ka biya shi kamar 8,000. Ba dai zai karɓi farashinsa na wancan lokacin na baya ba, sai ya ɗora wani abu. Kuma zai ja aya, ja hadisi ya kare wannan abin da ya yi. To kaga irin wannan dole a jahilci mutum, babu rahma, babu tausayawa. Ko da mutum yana da wani dalili a shari'ance, to ya kamata ya bar wani abu wanda yake abun koyi a matsayin shi na har ya kai limamin Juma'a da sauransu. To akwai irin waɗannan abubuwan har wanda ma bai san komai ba, wanda za ka ga bai san komai ma a addinin, ƙila ko kalmar shahada ka ce rubuta a ƙasa ba zai iya rubutawa ba, amma zai gane cewa kai abin da malam wane yake bai dace ba. To ka ga da yaya a matsayinka na malami ko mahaddaci ɗin za ka samu abin da ka cancanta ka samu a shari'ance na girmamawa da darajawa? Mutum yana irin wannan halin. Saboda haka akwai buƙatar ita al'umma, society, su kula da nasu haƙƙin na girmama mahaddata da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, wanda shari'a ta ɗora musu cewa a girmama su, a mutunta su, a daraja su. Manyan mutane ne, suna ɗauke da addini a cikin ƙirjinsu tunda suna ɗauke da Ƙur'ani. Sannan su kuma su kare wa Ƙur'ani mutunci. Duk abin da suka yi mai kyau ko marar kyau, za a kalli wannan Ƙur'anin da ke tare da su ne, a ce jifa mahaddacin Ƙur'ani ne ya yi kaza. In abun koyi ne sai a koya, a ce ai malam wane yana yin kaza, muna koyi da shi. Amma in marar kyau ne za a ce to ai su malam wane ma sun yi kaza. Kaga mutum ya buɗe ƙofar cutar da addini kenan. Mahaddata da suke ɗaukan Ƙur'ani a matsayin sana'a ko hanyar cin abinci. Wannan abu ne wanda yake za a kalle shi ta wasu fiskoki. Misali, ka yi koyarwa kamar a makaranta a biya ka, ko dai mutum ya mai da shi kamar wata kadara wanda zai riƙa bayyana a wurin mutane yana samun abin duniya da shi. Gaskiya wannan kuskure ne babba, kuskure ne babba. Kuma duk malamin da ya gina rayuwarsa akan haka, to zai rayu cikin takaici da ƙasƙanci, ko a kusa ko a nesa. To gaskiya sai ya biya farashin wannan babban kuskuren da ya yi. In mun duba kamar yadda na faɗi ɗazu, za mu ga duk manyan malamai suna da sana'a, kuma har zuwa yanzun nan za a ga manyan malamai suna da makarantu, suna da shaguna, wasu suna aikin gwamnati, wasu manoma ne. Kuma ko annabawa mutum ya duba haka zai gani, kuma ko magabata idan mutum ya duba mutum haka zai gani. Duka za ka ga suna da sana'o'i waɗanda suke gudanarwa, suna cin abinci da su, suna rayuwa. To kuskure ne babba dan mutum ya yi karatun Alƙur'ani ko ya haddace Alƙur'ani ya zauna ya ce zai riƙa karantarwa, amma ya dogara da cewa karantarwar da yake wai sai wato wata matsalarsa ta taso a sanar da al'umma cewa to malam fa yana cikin damuwa a haɗu. To ran da ba a gane yana da matsala ba kuma ya zai yi? Kaga akwai matsala. To lallai akwai buƙatar mutum ya nemi sana'a. Idan mutum ya nemi sana'a to sai ya fi zama lafiya, sai ya fi samun kwanciyar hankali. Amma duk sanda mutum bai da sana'a, to gaskiya komai yana iya samun mutum Wanda bai tsammani. Domin daga ran da misali kuka samu matsala da waɗannan waɗanda ma kake zama da su kake karantarwa ɗin, ana iya samun saɓani. Daga ran da kuka samu saɓani da su ka rabu da su, to da ya za ka ci gaba da rayuwa? Kaga akwai matsala. Wannan kuskure ne babba. Kuma saɓani ɗin nan ko a kusa ko a nesa za a samu, za a samu. Saboda haka rayuwa yanzu yanda ta zama, komai ya zama na kuɗi ne. Komai ba zai yiwu ba sai da kuɗi. Kuma hatta kai kanka a kalle ka a matsayinka na ɗalibi ma, a kalle ka a barka a siffarka na ɗalibi, ko kuma a kalle ka a matsayin malami in malamin ne mutum, a yarda cewa kai malamin ne ko kai ɗalibin ne. To sau da yawa idan kana da wata sana'a da ka riƙe wadda kake cin abinci da ita, an fi kimanta ka a matsayinka na ɗalibi ko a matsayinka na malami. Amma daga lokacin da mutum ya zama wato kawai shi ɗan Allah ba ku samu ne, yana zaune dai kawai sai dai abin da aka kawo aka bashi, to gaskiya daga lokacin mutum ba zai kima ba. Domin mutane kala kala ne. Akwai wanda zai iya yi maka abu dan Allah kuma tsakani da Allah, kuma baya buƙatar wata mu'amala ta godiya tsakaninka da shi. Akwai wanda baya ma so ya san ka san shi ya maka alheri. Amma akwai wanda fa in ya maka abu kuma yana yi ne da wata manufa dan ya mallake ka. Ka gane ai? Akwai wanda zai yi maka abu dan ya mallake ka. Akwai wanda ma tarko ne zai ɗana maka in ya ɗauki abu ya baka, so yake ya samu wata gaba dan ya taka ka. Akwai irin wannan. Saboda kaga a matsayin mutum na mahaddacin Alkur'ani, idan ya zamana kullum a ce sai ka jira an baka kafin ka ci abinci, to kaga gaskiya karatu ɗin dole zai samu naƙasu. Idan karantarwa kake yi ta aja a fassara, wata ran an ja kaga fassarar ba za ta yiwu ba. Domin za ka jawo sai ka haɗa ido da wani wanda yake maka cefane, wanda yake baka abin cefane, kuma ƙila ayar ta nufe shi kai tsaye. Kaga in ba sa'a aka yi ba sai mutum ya karkatar da ayar ta wani wuri, to kaga daga nan ya karkace, ya yanki daji kenan, sai dai Allah ya kiyaye. To abin da ya fi dacewa mutum ya samu sana'a, sai ya fi ƙima, sai ya fi mutunci, sai ya fi ƙwaƙwalwar shi ma sai ta fi washewa, ya samu kyakkyawan tunanin yanda zai gina karantarwarsa da kuma uslubin da zai amfani da shi ya karantar da mutane a wannan ilimin da Allah ya bashi, insha Allah. Gaskiya shawarar da zan bai wa duk wanda yake da sha'awar haddace Alƙur'ani shine mai da hankali. Babu abin da ya wuce mai da hankali. Mai da hankali kuma ba dare ba rana. Kuma mutum dole ya yi haƙuri ya ba wa Alƙur'ani lokaci inda yana so ya haddace shi. Idan yana da lokaci ya sanya wani lokacin ya zama na Ƙur'ani. In bai da lokaci to ya ƙirƙiro lokacin kuma ya zama Ƙur'ani shine zai cinye kaso mafi yawa na lokacinsa. Ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi ta yi. Don Allah ya taimaki mutum kuma ya ta addu'a, ya riƙa yana addu'a. Sannan ya riƙa tashi da daddare yana yi. Ya riƙa tashi da daddare yana yi. Me da hankalin nan ba abin da ya kai shi. Dan ni tun ina makarantar allo, tun muna yin rubutu mu karɓi barori da sauransu. Akwai lokacin da kawai na zo na gane cewa kawai mutum yana son ya yi karatu tsakani da Allah kawai ya mai da hankali ya dage, shine kawai. Ba wani maganin karatu in ba dagewa ba. Kana dagewa kuma kana addu'a, in Allah ya sa kana da rabo sai ka haddace. Wannan shine. Dan ina iya tuna gaskiya bayan na yi sauka da allo sauka sau 5, haddata ba ta yi min yadda nake so ba. Sai na bari, sai ya zama na kawai na koma kawai taƙara kawai nake. In na sauke na ƙara komawa kawai haka nake. Wasu wurare in na ji zafin su ya kai zafi, kamar in sumuni ne ko kuma in izu ne ko in wata sura ce, sai in ɗauko iya ita sai na wuni ina karanta ta. To duk da irin wannan, dan akwai wuraren da za ka ga ba su da wahalar karantawa a baki amma suna da wahalar haddacewa. Akwai irin wannan wuraren. Akwai wurin da za ka ga yana da wahalar karantawa a baki amma bai da wahalar haddacewa. To akwai wurin da za ka ga za ka yi ta fama, za ka daɗe kafin ka haddace. Cikin surorin da suka wahalar da ni akwai irin Suratul Rahman, akwai irin Suratul Qamar. Wayannan surori na sha wahalar su, musamman Suratul Qamar.
Ba surar da na sha wahalarta kamar Suratul Qamar, duk Alƙur'ani gaba ɗaya. Ƙwarai da gaske ta wahalar da ni sosai. Amma in ka duba za ka ga ba wahalan karantawa da ita a baki ba. To akwai lokutan da muka cinye, za ka ga kawai kullum ƙarfe 12, ƙarfe 1 za ka tashi sai gari ya waye. Kawai karatu kake. Kullum ƙarfe 12, ƙarfe 1, ƙarfe 12, ƙarfe 1 haka. Wallahi tallahi abin da yake ban mamaki shine idan na zo kwanciya ba waya lokacin balle a samu alam. Zan sa a raina cewa ina so in tashi ƙarfe 1 ko ina so in tashi ƙarfe 12. To wallahi wani sa'in ƙarfe 12n nan ko ɗayan nan tana harbawa, ina tashi na duba agogo zan ga daidai ko minti 1 bai ƙaru ba. Haka yana faruwa. Saboda me? Allah ya ga niyyar da ke zuciyar mutum kuma sai ya taimake shi akan abin da ya sa gaba. Mun yi ta yin haka. Mun yi ta yi, mun sha fama sosai. Na sha sauke Ƙur'ani a awa 6, ban san iyaka ba wannan. Ban san iyaka ba. Na sauke Ƙur'ani a awa 6, awa 6. Muna yi muna roƙon Allah. Daga baya muka gane cewa ashe ma Annabi ma ya hana ma a sauke Ƙur'ani ma a yini guda. To duk daga baya ne ma muka iso kan wannan hadisan. Allah ya yafe mana idan mun yi kuskure a wancan na baya ɗin. Amma dai ala ayyi halin alhamdulillah mutum ya kai ga abin da yake nema. Fatan mu Allah Ubangiji ya sa wanda muka yi ɗin ya amfanar da mu duniya da lahira.
Amin. Menene bambancin hadda a makarantun tsangayu da kuma hadda a makarantun Islamiyya?
Bambancin yana da girma gaskiya. Domin kaga bambanci na farko shine makarantar allo shine duk abin da ka haddace a kayi kuma kaga ka rubuta shi. A yanzu haka sau da yawa za ka ga wasu wuraren irin yanayin dandaka su da kai a allo har salon rubutun da kai a jikin allon bai ɓace ba a cikin ƙwaƙwalwarka. In kai tunani kana iya tunowa. To kaga wannan ba ƙarama ba ne. Sannan baya ga haka ka haddace ayoyin, sannan ka haddace yadda ake rubuta su. Yanzu za ka iya samun wani mahaddaci ne gangaren, amma idan ka ce ya zo ya maka rubutu sai ya yanka inda ba a yankawa, ya haɗe inda ba a haɗewa. Ana samun irin wannan matsalar. Ka fahimta ba? Ko kuma ƙila ka samu wurin hamza ya zo ya sa maka ainun ko allikafa, ko kuma wurin ca ya zo ya sa maka sin ko ya sa maka sadi. To duka ana samun irin wannan matsalar. Ko kuma dai wurin da ba a yanka shi ya zo ya yanka shi, ko wurin da ba a haɗe ba ya zo ya haɗe. Za ka ga dai rubutun in an zo an yi maka to sai ka ga akwai gyara. Rubutu ne na wanda bai laƙanci wato ilimin haruffan ba ko kuma kalmomin. To za ka yi haddan nan tare da kalmomin, tare da waƙafuffuna. Yanzu duk inda waƙafi yake a cikin Alƙur'ani, ka gane? To za ka haddace tare da wannan waƙafin. Ka haddace kuri, ka haddace kumsa. Wayannan lissafi ake yi da su, da ka gansu. Lissafi ne. Ka haddace izu, ka san rubu'i, ka san sumuni, ka san sudusi, ka san kumusi, ka san nisifi, ka san hizib da sauransu. To duka za ka ga wannan tafasilat ɗin duka mutum ya riga da ya san su. To za ka ga gaskiya akwai bambanci sosai. Mutum zai koyi rubutu raɗau, amma wanda ba irin wannan ba za ka ga rubutun ma bai iya ba.
Malam, za mu so mu ji yaya tsarin karatun Alƙur'ani yake a yanzu, kamar a rana kakan karanta izu nawa?
Ba ni da wani tsari na in ce ina karanta izu kaza a rana. Ba ni da wannan tsarin tsakani da Allah. Sai dai kawai ina ƙoƙari na yi karatun Alƙur'ani duk sanda na samu dama. Na fi jin daɗin karatun Ƙur'ani idan ina cikin halin tafiya. Kamar na tashi daga wani gari za ni wani gari. To ɗan zaman nan da zan yi, na yi shiru ko kuma ina tuƙin mota ko kuma ana tuƙa ni in motar haya na hau, to a wannan yanayin na fi jin daɗin karatun Ƙur'ani gaskiya. Kamar ina Jama'are, na ɗauko hanya kamar daga Jama'are zan tafi Abuja. To in Allah ya taimake ni nakan yi karatun Ƙur'ani a hanyar nan gaba ɗaya har na je Abuja. Saboda ina jin daɗin karatu a irin wannan yanayin. To Gaskiya wani sa'in sai ka ga a hanyar nan zan yi karatu kamar izu 30 ko sama da haka ma. 40 ma na san na taɓa yi. To ka ga wannan kenan. Sannan baya ga haka, kamar in na tashi daga wata anguwa zan tafi wata anguwa, kamar da yake muna zama a Abuja. To haka nakan ji daɗin yin karatu in ina tafiya ɗin nan zan je wani wuri. Idan ni kaɗai ne na yi shi daidai yanda nake da buƙata a sauti ɗin, ko kuma ma kawai na yi dai ina furtawa da lafazin harshe na ba tare da ko na kusa da ni yana jin me nake faɗi ba, idan ba ni kaɗai ba ne ba. To baya ga haka kuma lokaci na biyu da na fi jin daɗin karatu shine idan na tashi da daddare. To tashi da daddaren nan ba ko da yaushe nake iya tashi ba tsakani da Allah. Nakan tashi sanda Allah ya bani iko, na samu hali Allah ya nufe ni da wannan rahamar ta tashi. Nakan jera lokaci wani sa'in mai tsayi ina yi, wani sa'in kuma akan samu rauni. To in tashi da daddaren nan na fi jin daɗin karatun nan ina zaune kamar haka. Saboda in ina yin karatun nan a tsaye cikin sallah sai shaiɗan ya riƙa samun waswasi da yawa. To sai in dawo in zauna, ma'ana ne na taƙaita sallar tawa sai in zauna sai na yi karatu. To ina karatun nan ina jin daɗi sosai, kuma a wannan yanayin ina jin daɗin rayuwata sosai fiye da kowane lokaci, fiye da kowane lokaci. To wannan su ne lokutan da nake yin karatun Alƙur'ani. Kuma galibi nakan tashi ne kamar ƙarfe 4 haka na yi karatun nan zuwa lokacin da za a yi asuba, don ba tsananta ma kaina nake ba. Wani lokacin ne kaman idan abin ya ratsa jikina sosai sai ina tashi kaman 3:30. To amma duk lokacin da na ga kuma tsananin ya fara tsanani, to ƙila kuma na yi kusa dainawa, to sai in dawo ko da ina sha'awan tashi cikin daren sai in dawo in matso da shi in mai da shi 4. In dai ina sanya lokacin kaɗan to na fi daɗewa ina yi. Sai ka ga na daɗe ina yi ba tare da na samu yankewa ta wani lokaci ba. Waƴannan lokuta su ne lokutan da nake samun gabatar da karatu. Kuma in na farka nakan yi izu 5, wataran na yi izu 4, wani sa'in ma in na tashi kamar 3:30 har nakan yi izu 7 har 8 ma. Ƙwarai da gaske. To wannan su ne lokutan da galibi gaskiya nake karatun Ƙur'ani. Amma ban da wannan, ban da wani lokaci da zan ce na ware ina zama na karanta Alƙur'ani. Sai dai kawai waɗanda muke karantarwa ko kuma dai mutum yana wani nazari kuma na karatu ɗin.
To menene burinka a ɓangaren Alkur'ani?
Burina a ɓangaren Alƙur'ani shine kamar yadda na buɗe ido na ga mahaifina da tsangaya da almajirai, ina fatan Allah Ubangiji cikin rahmarsa da yalwarsa ya ba ni iko sannan ya buɗa min na sami yadda zan assasa makaranta ta karatun allo, amma kuma wacce take da tsari na gudanarwa irin na zamani. Wannan shine babban burin da nake da shi, kuma in sha Allahu ina ta ƙoƙarin wato takɗiɗ, wato yin tsari akan haka ɗin. Fata na Allah Ubangiji ya bani ikon zartar da wannan tsari da nake da shi, ko kuma Allah Ubangiji ya bani ƙarfin wato cika wannan buri da nake da shi in sha Allah.
To menene saƙonka na ƙarshe kafin mu rufe shirin?
Na'am. To saƙon da nake da shi ga ma'aikata na gidan wannan TV mai albarka Africa TV da kuma 'yan uwa masu kallon mu shine dukkanmu mu sake mai da hankalinmu zuwa ga Alƙur'ani. Mu sake mai da hankalinmu zuwa ga Alƙur'ani, karanta shi, ƙoƙarin fahimtar ma'anarsa da kuma aiki da shi. Idan muka yi haka za mu samu ingantacciyar rayuwa a duniya kuma za mu samu kyakkyawan sakamako gobe kiyama. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani.
Ƙur'ani hasken rayuwa sannan mafitar mai rayuwa, matuƙa ka riƙe dai a rayuwa ka fice.